Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yan uwana, ina so a yi partagen bidiyo, ai liking ɗin shi. Yau ma na zo ina so in aika sako na ga yan uwana talakawa na ƙauye. Bayan haka yan haka nan akwai wani bawan Allah ya mini message uku, yana cewa me yasa ba ni magana akan article 12. Ka ji wata magana abinda an ka wuce da daɗewa. To alhamdulillah, kayan haka nan dai ni ina son kasancewa article 12 wannan magana ta wuce, kuma tsohon magana bai kamata muna dawowa. Amma duk da haka za ni gaya maka wata magana, kai ma za ni ma tambaya. Amma na san cewa kai mai wannan maganan an sa Hausar dai shine bai ma daɗi ba. Yau da an ce anglais, matsayin an ce an sa Hausa langue nationale, yau da anglais aka sa kai ba zai maka ciwo ba. Haka kuma kana tambaya in an sa anglais bai ma ciwo. To sai na ga cewa ni wannan abin bai ɗauke shi wani abu ba, kuma ni a waje na an huce wannan waje, akwai abubuwa da yawa gaban mu wanda adadai mu yi da su. Kadiba ka gani, yau mu inda za mu magana cikin wannan abin da kana son ka ji na yi magana, yau da an ce ana neman wani deuxième langue nationale, aka sa wani langue wanda ba Zabarmanci ba, mun hito mu yi magana, parce que mun san a Niger daga langue ɗin Hausa sai ga langue ɗin Zabarmanci. Kenan in aka tsallake Zabarmanci aka sa wani aka ce shine a deuxième langue nationale, wannan za mu gaya ma gwamnati ba su daidai ba. Amma a yanzu da suka yi, ni wallahi ban da wani adawa da wannan wurin, kuma ban da wani rashin ganin cewa ba su daidai ba. Ni ina ganin daidai suka yi, kuma Allah Ubangiji wannan tunani da suka yi Allah ya biya su. Sannan zan dawo bisa ga saƙon da ya kawo ni na talakawa ƴan uwana, kamar vocal ɗin wani ba Allah ne juyi a jiya. Wannan nake so don Allah don Annabi mu kiyaye akan irin waɗannan abubuwa. Sannan ina so in ƙara muku wani magana guda. Mu san da cewa duk wajen da kai ta ta'addancin nan yayi yawa, ko da yaushe ana ta'addanci wajen nan, to ka san in groupe nawa ka gani, ko da masu groupe kin da yawa suna ƙasashen waje, in dai akwai na mutanen ku ke gida a cikin wannan groupe kin, kar ka ce babu dan ta'adda cikin shi. Sai mu kiyaye har bisa groupe groupe kenan, mu san irin maganganun da za mu gai. Ɗan ta'adda yana tare, suna tare da mu. Duk inda kai ji an ce maka an yi attaque nan wanga wuri, nan wanga wuri ai attaque yau, gobe ai wanga wuri, to cikin garuruwan nan wallahi ku tabbatar da cewa akwai 'yan ta'adda a cikin wannan garin. Don haka sai mu kiyaye. Ba wai duka mutum ne zaka iya ka yarda da shi na gaskiya ba ne ka gaya mai sirrinka ba. Akwai wani yana tare da kai, amma da ya san halinka, kai zai bincikan labarin gari. In kai ne aka tsammanin cikakken labarin gari gare ku aka samu su ku za kai zai bi abu ta da kai saboda ya ji labarin wajen naku ya aika ma 'yan ta'adda. Kenan sai mu kiyaye. Sannan shugabanni waɗanda Allah Ubangiji ya ba ya sa shugabanci, ko malamai, ko masu garuruwa, ko sarakuna, ko gwamnonin jiha, ko maire maire na ƙasa, kowane wanda Allah Ubangiji ya ba shugabanci, waɗanda Allah ya sa suna da hannu a cikin wannan abin, su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su san da cewa gobe ga Allah za mu komawa. Ɗan lokaci kaɗan na duniyar ga komi yawan komi abin ta ƙararata. Yau ka ji an ce wani babu shi, gobe ka ji an ce babu wani, jibi ka ji an ce, wata rana haka za ka ji kai da kanka ji an ce babu ka. To don haka mu ji tsoron Allah, mu san za mu koma ga Allah. Duk wanda ya san yana da hannu ga irin wannan abin, muna roƙon Allah shi sa Allah ya shiryar da shi. Kowane ne masu wannan abin, ku yi tunani, yau ko dabba ba ta irin abubuwan da muke yi. Dabba ma wallahi ta ga abin da zai kashe ta ko zai kashe dan uwanta, wallahi kuwa ta kai tana gudu tana shaida ma yan uwanta su ma su wace. Amma mu ke ganin wanda zai taho ya kashe mu yan uwa, mu yi mai goyon baya, har muna jin daɗi, muna gwada musu inda yadda za a yi a samu sa yan uwan mu a kashe. Wannan abin, yan uwa, sai mun daina shi, sai mun daina shi. Aiki ne wanda ko dabba ba ta yin shi. Kenan mu a ce matsayin mu na yan adam kuma mu ke wannan abun. Ina nema ga dukkan wanda ke da wannan hannu, don Allah don Annabi mu ji tsoron Allah, kuma mu kiyaye, mu kiyaye. Wallahi ba ku diba ku gani yanzu ayo, alal misali, kai kaga sojojin ku sun biyo sun wuce, ka kira ya kana kiran yannanka ko kuma kannanka ko mata garin ku, kana cewa ga sunan ta su, to lalle muna to wannan babban erreur ne, babban erreur ne wannan. Bayan haka nan kana gani idan sojojin mu suka je suka ciyo nasara, gwamnonin jihar mu ga cewa ku hito mu tarbin sojojin mu da suka ciyo nasara wuri kaza, to lokacin za ku hitowa ku ba da goyon bayan ku, kuma kuna gani kuna hotuna da su suna jin daɗi. Amma kusan soja yana da wani abun da in ya biyo wuce kai filmi yana iya amsha wayarka ko in ba a yi. Amma duk da haka saboda suna son su ja halaka da mu, su muzan ɗaya da mu da su, sai su ƙyale mu. To ƴan uwa, sai mun kiyaye, sai mun kiyaye, saboda suna neman haɗa halaka da mu ne. Dan soje in ka ji an ce soja suna yana da dai sanyi ma ta ƙwarai ga civil. Civil shi na gan ɗan ta'adda, soja bai gan ɗan ta'adda. Sai mun san da wannan. Kenan mu kiyaye, ƴan uwa. Assalamu alaikum.
Gaskiya dole mu jinjina ma jakadan ƙasar Algeria, ya yi wani muhimmin ƙoƙari, ya cire tsoro, ya cire tsoro, ya facing ɗin jakadan ƙasar Isra'ila a taron da aka yi da UN. Ana zaune ana tattaunawa a majalisa na yanda ƙasashen Israel take gallaza ma al'umman Gaza.
Ku ji shari na mutanen da kai, la ilaha illallah. Ku ji shari ba. Ana maganan cewa yanda al'umman Israel, yanda Israel suke shiga, sojojin Israel suke shiga, IDF, yanda suke shiga suke kashe ƙananan yara, suke kisan gilla a cikin Gaza, suke hana yara abinci da magunguna. Wai a wannan lokacin kawai sai jakadun su ya fito yana cewa wai ƙarya ne duk wannan hotuna da ake yada da bidiyo a social media, wai fa wai ba na gaskiya ba ne, AI ne, wai AI ne. A take jakadan Algeria ya ta sai nuna mashi hotunan, ya ce mashi, "Wannan ne AI? Ka faɗa, wannan ne AI?" Ya ce mashi, ga nuna mai hoton, ya ce, "Wannan ne AI?" Kawai sai zai fasa ka ɗauke wuta a bakin shi, ya ɗaga hotunan, kowa ya gani a wannan taron, ya ce wannan hotunan sun yi kama da AI da ake faɗa ana cewa AI, sun yi kama. Ashe shi da hotunan ma ya zo, sai da ya print ɗin hotuna, ya ɗauko su ya nuna, ya ce wannan ai ba su bane AI, wannan sun ma kama da AI. Aka ƙara ma aka a live ne aka sama wani ɗan jarida yake ma wani sojan Israel tambayoyi, yake tambayin cewa ƙananan yara guda nawa ka kashe, civilian guda nawa ka kashe a cikin Gaza? Sai wannan sojan Israel yake cewa a'a, shi fa bai kashe kowa ba a Israel, duk wanda ya kashe Hamas ne. Wai ba ya ce, sorry, ya ce duk wanda ya kashe Hamas ne, babu wani civilian a cikin ƙasan Israel, duka Hamas ne a cikin ƙasan, ba wani civilian a cikin ƙasan Palestine ko a Gaza, duk wanda suke Gaza Hamas ne kawai. Aka ce duka ƙananan yaran da ake gani kuna kashe, kuna buɗe musu wuta, ka ce wa Hamas ne? Ya ce a'a, shi babu wani farin hula a cikin Gaza, duka Hamas ne. Watan abin da suke yi, su har yanzu ba su yarda cewa suna kashe farar hula ba, amma a zahiri suna kashewa din, kuma ga hotuna, ga bidiyoyi, ga komai. Amma aka fito a duniya aka tambaye su, suke ƙarya ne, su ba abin da suke yi ba kenan, su ba sa kashe farar hula, su suna kashe Hamas ne kawai, abin da suke magana kenan. Amma kuma a wannan karin wannan mutum ya taka musu birki, ya kulle musu baki. A lokacin da yake tsakiya da wannan ƙaryan, aka ɗauko wannan hoton aka nuna musu, aka ce wannan su ne Hamas ko wannan su ne AI inda kake cewa bidiyon AI ne ba na gaskiya bane? Sai bakin shi ya ɗauke wuta, ya shiru. Wannan ne ya kawo ya ƙara jawo hankalin ƙasashe da yawa na cikin duniya, har da na Turawa ma, suka ce su fa a lambaran za su amince da ƙasan Palestine a wannan karan, a taron da za a yi na next month kenan a UN, za su amince da ƙasan Palestine. Sannan kar ku manta cewa fa a yanzu haka Australia ita ma ta fito ta ayyana cewa taron da za a yi na next month su ma za su amince, za su yi recognize din Palestine state insha Allah wannan ƙarshen wannan watan da za mu shiga bi iznillahi. Kasashe da yawa, wasu ma ba su fito sun ayyana kansu ba, jira suke kawai sai lokacin yayi, sai dai kawai aje sun ayyana, sakamakon munafuncin America da sauran kasashe. Wai Israel ne take yi mawa France da wannan da UK barazanar cewa wai idan suka kuskura suka amince suka yanta kasan Palestine, wato suka recognizing din Palestine a matsayin kasa mai cikan kanta, mai cikakken yancin kanta, wai ba za ta ƙara zuwa wannan ƙasan ba har abada, ba za ta ƙara sa kafanta a cikin wannan ƙasashen ba. Kuma kun sai yanzu ba fa su bane ba. Shi yasa kun ga wannan zaman da za a yi na next month ɗin nan, abubuwa da yawa zai faru. Ni har na kosa lokacin ma yazo, saboda na kosa, na shirya tsaf domin in kawo muku ingantattun labarai, mu ga ya duniya za ta kasance a wannan lokacin. Saboda makiya ne ga baki ɗayansu, amma daga baya suka zagaye, suka munafuce guda ɗaya, suka fahimci mai duniya ke ciki, suka zame a bayanta, saboda sun daɗe suna goyon bayanta tana munafunci, tana zalunci. Amma wannan lokacin sun gudu, sun dawo bayan abokiyar faɗanta, suka dawo kuma suka ce za ta ba su yanci. Idan fa aka ba ma Palestine yanci, ya zama za a tsaya a tsara mata constitution na ƙasanta. A maimakon a dinga recognizing ɗin Hamas a matsayin terrorist, yanzu za su zama masu cikakken yancin kan, saboda ana da zaran an yanta Palestine, to Hamas za su zama, za a cire su daga matsayin terrorist kenan, za su dawo ainihin organization masu zaman kansu kenan. To yanzu a wannan lokacin abinda ita Israel ba ta so kenan. Kuma kasashe da yawa, ga su Australia, ga su France, ga su mai kasashe da yawa, wasu ma ba su faɗa ba saboda gudun in suka fito suka ayyana a yanzu, to ƙasar America za ta fara jin haushin su da ƙasar Israel. Sun yi shiru suna jira sai lokaci yayi ne kawai su ayyana. Bayan tsara musu constitution, za akwai military training.
Bayan military training, sannan akwai trading, akwai kasuwanci. Bayan wannan akwai supply ɗin makamai da za a dinga yi between wannan ƙasashen. Dole za a dinga saida musu makamai duk duniya. Kowace ƙasa da ta amince da su za ta yi yarjejeniya na tsaro, na training sojoji da na makamai da kasuwanci zai dinga tafiya. To idan aka yi wannan abin, kuna gani cewa Israel za ta samu ƙarfi akan Hamas kamar da take samu? Ba za ta samu ƙarfi kamar da take samu akan ada ba, saboda makaman da ƙasashen za su dinga ba ma Hamas, za su dinga ba ma Palestine cewa su dinga fita suna yakan Israel. Israel za ta ƙara samun, Palestine za su ƙara samun makamai da yawa da za ta iya fuskantar wa'ancan ƙasashen. Duk da yanzu ƙasashen da suke ba ma Palestine makamai ba su da yawa, daga Iran ne sai su Iraq, sai su maybe zan ce su Afghanistan, sai wannan me yake da suna, wannan Russia. Zan ce kusan su ne suke dan taimaka musu da makamai a ɓoye. Amma a yanzu ana ayyanawa cewa an yarda da su, to mai tabbatar muku Israel sai ta yi da gaske akan Palestine, don ba abin da ta yi mata. Ko a yanzu ma ta kasa, ba kowanne nasara take samu ba. Ina ga a ce an ayyana ta a matsayin state, an ba ta freedom? Ku gaya min ta za ta yi ta. America ne kawai take goyon bayan Israel akan duk abin da take yi, amma UK, France sun janye kansu da sauran manya-manyan ƙasashe sun janye kansu, ba sa goyon bayan ta kuma. Allah ya sa mu ji alkai.